Yanzu wani mutumin tsinanne ne, shi bai sani ba, yana ta addu'a akan wani abu, Allah bai biya masa buƙata. Shi ne ya taɓa yin wani abu da aka tsine masa, wannan tsinuwa ita za ta bi shi, sai ta roƙon Allah, Allah ya ƙi amsa masa. Kuma wata damuwa mai sauƙi da ya kamata a ce ko shi ya warware ko ne warware masa, sai a gaza warwarewa, sai ya samu wanda damuwar shi ya fi ƙarfin ta tuntuni, ya ce a yi masa, amma sai abun ya ƙi isowa gare shi. Akwai da yawa cikin irin mutane wannan wanda ya cancanci ya arziki ta kowace hanya, arziki tana yana kewaye da shi, ya ƙi zuwa, an tsine masa ne. Allah da gaske. Ko wani ya ga wani abu ya dabaibaye masa ya rasa, kowa yana jin mamaki, ya aka yi wane bai iya abu kaza ba ko bai samu abu kaza ba? Ashe an tsine masa ne, ku ba ku sani ba. Ittaqul la'inain, kar ka yi abin da zai ja maka tsinuwa. Duk abin da zai sa wani ya tsine maka, ka cutar da ko ta hanyar ka ci wani abu na dukiyarsa,